Alamin. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta kyau, Allah ka inganta zuri'ar mu, iyayen mu da suka rasu Allah ya gafarta musu, wanda suke da rai Allah ya raba lafiya, Allah ya sa ƙarshen mai zama kyakkyawa don albarka Annabi Muhammad. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة
وأصيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آية بايا kafin wannan ta ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyina wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Wannan an nuna wa duniya gaba ɗaya Zaidu ba annabi ne ya haife shi ba. Idan kun lura, ai an ce matan Annabi Muhammadu iyayen mumine ne gaba ɗaya ko? Kaga ya ba su haife mu ba, a'a, girma ne da daraja. Idan mace ta zama uwa, to miji kuma ai babban uba ne. Ko da ba ita ta, ko da ba shi ya haife ka ba, ce ma agola ne, to ai ka zama ɗansa. To wannan da aka yi magana bai hana cewa annabi aula bil mu'minina min anfusihim ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matsayinsa ya fi kowa, kuma duk wanda zai ga girman annabi ya auna a sikeli ya ga yana son dukiyarsa, yana son iyayensa, yana son ‘ya'yansa, yana son ransa ma gaba ɗaya. In an auna ya fi son ransa fiye da annabi, to ba shi da imani. Sai ka so annabi fiye da uwa da uba, ‘ya'yanka, gidanka, abin da ka mallaka, hatta ranka za ka iya ba da shi don manzon Allah. To annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsa a wajen Allah, wannan tsakaninsu ne, ba wanda ya san annabi haƙiƙanin sani banda Allah. Allah shi ya san tsakaninsa da ma'aiki. Wannan soyayya ta kai a cikin masallaci ba a kiran kowa banda Allah, amma sai ka ji cikin dare an hau mambari ana ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ita dokar ba ta kan manzo Allah, ba a ma yadda ka faɗi ba komai sai ka haɗa da annabin. Lokacin da ka zo sallah za ka tada iƙama, nan ma ba a yadda ba sai ka haɗa da an kira Allah, sai ka kira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan girma ya kai. Kuma idan ka zo ka gama sallar, kaga kafin kai sallah sai ka tada iƙama, ka biyo ta gidan annabin. Bayan wannan in ka yi da sallah raka'a biyu sai ka zo tahiya, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Ai an gama. Addinin musulunci wani zo zai shiga, me za ka fara gaya mar? Ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. A'a, ai girma ya kai.
Mutuwa ka zo za ka yi, ai kana cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, shikenan ka yi kyakkyawan nasara. A cikin kabari kana kwance, bayan an binne ka mutane sun tashi, abinda za a fara tambayar ka a kabari, me ake cewa ga wannan bawan Allah da Allah ya aiko muku? Sai ka ce Muhammadu Rasulullahi, daga Allah yake, kaza kaza kaza. Kaga wannan duk girma da daraja ya isa. To wannan annabi mai girman daraja, Allah ya aiko shi rahama ga al'umma. A arzikinsa ne yanzu muka samu albarkacin sallolin nan guda biyar. Ana sallah da Annabi Isa alaihi salam ya ce wa usani bi salatu wa zakati ma dumtu hayya. Annabi Isa alaihi salam ya yi sallah. Mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam wa murmur ce kuliti wasu jidi warka ima arraki'ina. Ko ba haka bane? Annabawa da yawa wannan sallah akwai mala'iku na Allah da ya halicce su, suna nan, wasu sun yi ruku'u, wasu sun dago, waɗansu sun yi sujjada. Duk gashi nan, in ma kai ba za ka bauta wa Allah ba, ka taɓa abinka. Allah yana da bayansa, ba la ya asuna Allah ma amarahu, ba wanda ya taɓa yin saɓo ma a cikinsu. To ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, udhkurullaha dhikran kathiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa, shine ku yawaita faɗin la ilaha illallah. Kana tsaye, kana zaune, kana cikin tafiya, kana kishingide, kana wata hidima, ko me kake yi, wannan kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah, kar ta bar bakinka, kai ta yinta, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Idan Allah ya maka baiwa, mutuwa ta kawo maka hari, kana cafe ta ka mutu da ita, Allah ya yi maka arziki na duniya da arzikin lahira. Wasabbihuhu bukuratan wa asila, ku tsarkake Allah safiya da marice. To Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhiruna. Ku tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala. Sayyidina Abi Huraira, Allah ya kara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kalimatani hafifatani, wasu kalmomi guda biyu masu sauƙi. Kafin na je kan zikiri, bari in je kan tasbihin. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Annabi ya ce saqilatani fil mizani, kalmomi guda biyu masu daɗi, masu sauƙi a harshe, ga su da daɗin faɗa, ga su da nauyi a sikeli, kuma Allah Maɗaukaki yana son su. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azimi. Jama'a, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azimi. Imam al-Bukhari da Muslim da Imam Nasa'i, Ibn Majah duka sun rawaito. Sayyidina Usmanu, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama an maqalidis samawati wal ardi. Annabi ya ce ma sa'alani anha ahadun tafsiriha, ɗaya bai tambaye ni fassarar mafarkin wannan aya ba. Allahu akbar. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce la ilaha illallahu Wallahu akbar wa subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah la haula wala quwwata illa billahi al-awwalu al-akhiru al-zahiru al-batinu biyadihi al-khairu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce ya Usmanu, wanda ya faɗi wannan iza asabaha ashara marratin, wanda ya faɗi wannan so 10 idan gari ya waye, adahu Allahu biha sitta hisalin, Allah zai maka baiwa abubuwa guda shida. Bari in dawo baya, amma gaba ne maimaita. Sayyidina Usman dan Affana, Allah ya kara masa yadda, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya manzan Allah, menene maqalidis samawati wal ardi? Sai Annabi ya ce masa, ya Usmanu, banda kai ba wanda ya tambaye ni fassarar ko kuma ƙarin bayani akan wannan. Ya Usmanu, la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallahi wa bihamdihi wala haula wala quwwata illa billahi al-awwalu al-akhiru al-zahiru al-batinu biyadihi al-khairu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya Usmanu, wanda ya faɗi wannan idan gari ya waye, ka faɗe ta so 10, a adahullahu biha sitta hisalin. Na ɗaya, Allah zai kare ka daga sharrin Iblis. Na biyu, za a baka wani yankin lada na shiga gidan aljanna. Na uku, Allah zai ɗaga darajarka a gidan aljanna. Na huɗu, Allah zai aura maka 'yan matan gidan aljanna. Na biyar, kana da lada kamar wanda ya karanta Alƙur'ani, a Taura, Injila. Na shida, ya Usmanu, kamar wanda ya hajiye umra, Allah kuma ya karɓi hajjin. Ya Usmanu, wa in mata min yaumihi, wanda ya faɗi wannan idan Allah ya karɓi ransa a wannan wuni, khutima lahu bi ba'in shuhada, Allah zai masa baiwar shuhada. Ibn Abi Asim ya kai, duk da akwai magana akan hadisin, amma kalmomin subhanallahi wa bihamdihi har zuwa ƙarshe faɗe ta Allah ya so. Ai in ai aljanna daban, idan Allah ya yarda da ke har ya fa aljanna jin daɗi. Allah ka yarda da mu. Imam Hakim, hadisin Ishaq dan Abdullahi dan Abi Talha daga mahaifinsa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qala la ilaha illallah, wanda ya ce la ilaha illallah, dakhala aljannata ko wajabat lahul janna, zai shiga aljanna, ko kuma Allah ya wajabta masa aljanna. La ilaha illallah nan ka faɗe ta da kyakkyawar niyya kuma cikin nutsuwa. Na ga wani bidiyo, ban ji daɗin yadda na gan shi ba, ban ji daɗi ba. Wa a wurin maulidi ne, mata suna kaɗa nono, suna kaɗa duwawu, samari suna kusa da ƙirjin mace, wai ana la ilaha illallah, la a'a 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 a'a. Gaskiyar magana, ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Zuciya tana nutsuwa ne da ambatan Allah. Amma ka zo kana ihu, kana gumi, hularka tana faɗuwa, a'a, ka fita daga hayyacinka. Shi malamin da kake tare da shi ba haka yake ba.
Kuma bai sa ka ma kai hakan ba. Kalmar la ilaha illallah a yi ta cikin nutsuwa. Allah fa kake kira, Allah kake kira. In ka ga dama ka yi abinka a ɓoye, wa zakur rabbaka fi nafsika tadarruan ko wa dunal jahri ko min alqawli bi algudu wal asal. In zaka ambaci Allah ba nesa yake ba, baya ji ba, kuma kurma ba ne. Wanda ya ambace ni a zuci, Allah ya ce ni kuma zan ambace shi a kaina. Kamar yanzu kana zo ne ka ce la ilaha illallah a zuciyarka, Allah ya ce ni ma zan ambace ka. In ka ce la ilaha illallah a cikin jama'a, Allah ya ce zan ambace ka cikin mala'ikun da suka fi mutanenka yawa. To komai Allah Tabaraka wa ta'ala yana buƙatar nutsuwa, yana buƙatar ka yi a hankali, kar ka je ka wuce gona da iri. Wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi afa 100, kataballahu lahu biha alfa hasanatin wa 24,000 hasanatan. Wanda ya faɗi la ilaha illallah ko kuma ka ce subhanallahi wa bihamdihi so 100 a sharbin ke sun ga dama za ka yi, kana tafiya a mota za ka yi, kana tafiya a babur can da ba hira kake da wani ba, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi 100, Allah zai rubuta maka lada 120,000. Allah ya baka ƙwaya ɗaya in ya da kai, inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqina. Idan Allah ya baka lada guda ɗaya ya karɓa, ai kai sa'a, ai ba sai an samu 100,000 ba, a'a, ba sai an samu 120,000 da a'a. Wallahi in kai dace Allah ya karɓa hasanarka guda ɗaya ka je da ita lahira, Allah ya maka sutura. Ƙalu suka ce ya Rasulullahi, idan ya ma'aikin Allah, wannan abu da kake gaya mana, la yuhliku minna ahadun, ai ba wanda zai halaka ya Rasulullahi in dai mutum ya kama tsarkake Allah subhanallahi wa bihamdihi. Annabi ya ce bala, babu mai halaka cikin ku duk wanda ya riƙe Allah. Inna ahadukum, mutum la daga cikin ku, annabi ya ce ɗaya zai zo bil hasanati da ayyukan lada, da za a daga ayyukan ala jabalin asqalatku, a ɗora ladan akan dutse sai dutsen ya nauyi, sannan kuma ni'imar Allah ta zo ta tafi da wannan, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala rahamarsa ta zo kuma ta lulluɓe ka gaba ɗaya ka tafi gidan aljanna. Duk abin da za ka yi da rahamar Allah, ai za ka gidan aljanna. Aikinka za a je za ka samu ladan aikinka. Kamar yanzu nan ma'aikatan gwamnati akwai mai matakin albashi na biyu, na shida ko na takwas ko na 12 ko na 14, gwargwadon ibadarka. Aba Huraira, Allah ya kara masa yadda, Abi Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi a rana guda sau 100, subhanallahi wa bihamdihi, gufirat lahu dhunubuhu wa in kanat misl zabadil bahari. Allah ya gafarta ma laifukanka ko da sun kai yawan kumfar kogin duniya. Kumfar kogi kuwa, ko da ta wankin da kake ne soso da sabulu, ka sa akwai kumfa, to kumfar kogin duniya idan ka ce subhanallahi wa bihamdihi, Allah ya yi ma gafara ko da zunubanka sun kai kumfar kogin duniya. Imamu Muslim da Tirmidhi da Imamu Nisa'i suka ruwaito wannan. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kadu tasbihu bi yaminihi, na ga Annabi yana tasbihi da hannunsa, yana subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Ya ga Annabi ina tasbihi da hannunsa. To ɗaukar carbi yanzu da muke yi, Mafi yawan mu da yanzu an ce a yi 100, tunani ya mana yawa. Wani da ya fara sai tuna nawa ya yi, 20 ne ko 30, sai ya dawo baya. To carbin yana taimakawa, amma da za ka riƙe da hannu ya fi carbin, saboda a samu haske a 'yan yatsunka. To 'yan zafin kai, sababbin shiga wa'azi, sai wani ya ce in ka ɗau carbin ma ya zama bid'a, carbin ma kafirci ne, carbin ma kaza ne. A'a, ai a hankali. Ai riƙe carbi an riƙe shi ne don ƙidaya, ƙirge ne. Idan ka je banki ka kai kuɗi ko za a baka kuɗi, akwai abin ƙirge, akwai na lantarki, akwai na calculator kamar irin wayar hannun nan. Akwai wanda za a ɗauka a buga, a buga, a buga abin da ka kawo. Ka kawo naira ɗari ɗari guda 10,000, ɗari biyu biyu guda 5,000, ka kawo 500,000 guda kaza, ka kawo 1,000 guda kaza. In aka haɗa sun zama kaza, sai a ɗauka. Ai kirge ne. Amma shi carbi, ko mota ce ta yi hadari a hanya, ana ɗaukan mutane, ga wani da kwat da turoza, aka carbi a aljihunsa, me yake nunawa? Yawwa, shaida ce. Ba mugun abu ba ne carbi dan mutum ya ɗauka. Juwairiya matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Juwairiya, Allah ya ƙara mata yadda, haraja min indiha bukuratan hina sallar subh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita daga wajenta yayin da ya salla ta asubahi. Wa hiya fi masjidiha, tana masallacinta, wato inda take sallah. Su mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gida suke sallah. Sallar mace a ɗaki ya fi sallah a masallaci. Wa hiya fi masjidiha summa raja'a ba'da an adha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito bayan yayi walaha, wato gari ya waye kan mu ɗauka irin 7:30. Wa hiya jalisatun, tana zaune a masallacin ta. Faqala, sai annabi ya ce, ah, ma zilti alal halin lati faraqtuki fi alaiha? Ah, Juwairiya, har yanzu kina nan inda na tafi na baki? Ta ce, na'am ya Rasulullah. Sai annabi ya ce mata, laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin salasa marratin. Bayan na rabu da ke, na faɗi wasu kalmomi guda so uku. Law wuzinat bima qulti munzil yaumi, da za a auna da abin da kika yi ta yi, kika yi ta yi, kika yi ta yi, nawa ya fi naki. Ya Rasulullah, menene? Yace, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Duk malaman nan guda huɗu, in banda Imam al-Bukhari, duk sun ruwaito wannan. Kwanaki na muku alƙawarin cewa zan gaya muku. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da manyan malamai gaba ɗaya suka ruwaito shi, da hala Rasulullah ala imra'atin wa bayna yadayha nawa aw hasan. Annabi ya go ya samu wannan baiwa Allah, iyalinsa, a gabanta da tsakuwoyi tana kirge, ko ƙwallon dabino tana kirge. Sai annabi ya ce, ukhbiruki, in baki labari, bima huwa aisaru alayki min hadha aw afdalu, abin da yafi wannan sauƙi ko kuma wanda yafi? Ta ce, ya Rasulullahi, wato tana ta tasbihi, tana ƙirga da tsakuwa, da tsakuwa, da tsakuwa, da tsakuwa, ko kuma ƙwallon dabino, ƙwallon dabino, ƙwallon dabino. Sai annabi ya ce, subhanallahi adada ma khalaqa fis sama'i wa subhanallahi adada ma khalaqa fil ardi wa subhanallahi adada ma khalaqa baina zalika Wa subhanallahi adada ma huwa khaliqun, wallahu akbar misl zalika, walhamdulillahi misl zalika, wala ilaha illa Allah misl zalika, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim misl zalika. Jama'a, kuna jin tasbih? Fa subhanallahi kenan. Eh, a tsarkake Allah, kar ka bar tasbihi kullum. Musabi dan Sa'ad, Allah ya kara mar yadda, ya ce babana ya gaya min, ya ce wata rana ina gurin manzon Allah, faƙali sai annabi ya ce a yajuzu ahadukum an yakasiba kulle yawmin alfa hasanatin, yanzu ɗayanku ba zai ƙoƙari ba kullum ya yi lada 1000. Fasalahu sa'ilin min jalasa'ihi, wanda suke zaune da annabi sai wani ce ya rasulullahi, kaifa ya kasibu, ya mutum zai lada guda 1000? Sai annabi ya ce yusabbihu mi'atu tasbihatin, mutum ya ce subhanallahi so 100, fattu kutabu lahu alfu hasanatin, Allah ya rubuta masa lada guda 1000, auta haɗu anhu alfu hadi'atin, ko kuma a kankare mar zunubi 1000. Imamu Muslim da Turmuzi sun ruwaito wannan hadisi. Imamu Muslim da Turmuzi. Annabi ne ya ce ka ce subhanallahi, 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 a rubuta ma dada 1000, a kankare ma zunubi 1000. Malam, al'umma manzo Allah, Allah ya mana baiwa, Allah ya mana baiwa. Imam Muslim, Allah ya kara masa yadda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man sabba fi dubur kulli salatin, to idan kai sallah, wani irin gwalangwaso da samari suke yanzu, an riga an ɗauke hankulanmu daga tsayawa mu yi ibada, mu yi addu'a. Yanzu ana sallama fa daga sallah, kafin ladan ya ce assalamu alaikum, mutane sun watsi. Haba malam, baka da buƙata, baka neman gafara, ka sani ko sallah ka ce ta ƙarshe. To yanzu ma wai wani masallacin ma an ce an ma daina yin ladan, amma kuma ana lasbika. Ka ƙi ladan, ka ce ba ladan, amma kuma ka yi lasbika. To ita kuma wace ce? A'a, ku riƙe tambaya don Allah samari. Ka ƙi ladan, shi ladan me yake faɗa ne? Allah me? Allahu akbar ko? To ka ce ba ladan, amma lasbika kuma ta ce Allahu akbar. To ina aka kwana? Don Allah ku dinga hikimar. Wallahi kuma kar ka ɗauka wai jahilai ne, a'a, suna da karatu, amma yadda za su isar da saƙon wajen masu sauraron su ne ba su iya ba. Yadda za su isar da saƙon yanzu, wanda akwai wanda ya iya turanci, ya iya boko, ya iya komai, amma abin mamaki ba zai iya teaching ba. Amma ya yi boko, amma in ka ce je ya teaching, mai NCE sai je ya teaching, shi ba zai iya ba. Saboda me? Kuma malai da guri zauna. Saboda mai NCE zai iya teaching, amma shi ba zai iya ba. To wannan idan mutum ya yi sallah, faiza faragata wa ila rabbika. To yan uwa musulmi, abinda annabi yake mafi ƙarancin abin da yake in yi sallama. Yanzu kuna ganin akwai wata takarda da ake ratayawa a masallaci, a gaban masallaci, mai subhanallahi 30 da ko da addu'o'i. To ai ragwage muka zama. Waɗansu sun ce da an gama sallah wai addu'a ma an riga an yi ta a sallah. Kuma bari in gaya maka, waɗansu ba suna sane, tsiya tsiya ce da wasali ƙasa ita ce suna sane. Wai ya nuna maka shi watakila wani Wani mai wani karatu ne wanda kai baka san wannan karatun ba. Idan annabi ya sallama, astaghfirullah, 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 nawa? Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikrami. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika. Annabi ya ce, ya Mu'azu, ya ce labbaika ya Rasulullahi. Ya Mu'azu, ya ce labbaika ya Rasulullahi. Ya Mu'azu, ya ce labbaika ya Rasulullahi. Yace wallahi Mu'azu ina son ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya ce ina son ka. Yace kar ka taba bari idan ka yi sallah ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Duk sallar da ke yi. Annabi ya gaya Mu'azu wannan a sallah, sai da annabi ya kira shi so nawa, ice Mu'azu ina son ka, wato kuma ina son ka da alkhairi. To sannan da kai wannan ayatul kursi, idan mutum ya yi sallah ya karanta ayatul kursiyu, ba abin da zai hana ka shiga aljanna sai mutuwa. Ka karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nasi. Kai wannan, to ga wannan da annabi ya faɗa. Idan ka ce subhanallahi, da ko carbi, ga carbi ko malam ba lazimi kake to ba haka ba, ba haka ake ba. Ka san wurin kidan carbin, ka gani? To ni ban san abin da ake ba gaskiya. Ni dai abin da na fi sani, subhanallahi, ka tsaya ka kira Allah a hankali da sunansa, ba subhanallah, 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 subhanallah. To me kake faɗa? A'a, subhanal da Allah mu duba agogo, da Allah duba agogo. Subhanallahi, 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 ka duba agogo da kanka, 33. Walhamdulillahi, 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 ba alhamdulillah, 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 a kai, walhamdulillahi 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 99. An gani? Annabi ya ce wa hamidallah salasan wa salasina wa kabbar Allah salasan wa salasina fatilka tis'atun wa tis'una, ya zama 99. Sun maƙala tamamin mi'a. Na cikon 100 kace la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Ba shine cikon 100 ba? Gufirar khadaya wa in kanat misl zabadil bahri. Allah ya gafarta ma laifukanka ko ya kai yawan kumfar kogin duniya. Imam Malik ya ruwaito wannan. To wannan fa ba a je wata addu'a kuma da kake buƙatar kasuwarka, iyayenka, ‘ya'yanka, iyalanka, damuwa a ƙasarka, jiharka, anguwarka, maƙotanka da makamantansu. Wannan kuma nasu daban. Wannan lada ne kake nema. Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, a wani hadisi da Imamu Muslim ya ruwaito da shi da Imamu Tirmidhi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce li'an aqula subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shamsu. Annabi ya ce wallahi in ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar, annabi ya ce ya fi soyuwa a gare da duk abin da rana ta bullo a kansa a duniya. Jama'a, shi fa kenan muna karatun nan ba za ka yi ta yin taron ka.
Annabi kenan fa mu yake gayawa, shi baya sabo, gafartacce ne. Inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allah. An gama mar. Sumurata dan Jundubin, Allah ya kara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul kalami ila Allah arba'un, kalmomi da Allah yake so guda huɗu: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Annabi ya ce la yadurruka bi ayyuhunna bada'at. Idan da subhanallahi ka fara, idan da walhamdulillahi ka fara, idan la ilaha illallah ka fara, idan Allahu akbar ka fara, duk wanda ka fara, annabi ya ce ka yi daidai, ba abin da zai taba ka. Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce Abi Huraira yana dasa wata itaciya, wa huwa yagrisu garasan, yana dashe. Faƙala, sai annabi ce, ya ba Huraira, mallazi tagris, me kake dasawa? Kala ya ce, ya Rasulullahi, ina dasawa ne, ina dasa itaciya ne. Sai annabi ya ce, hal ala adulluka ala girasu khairin min haza? In gaya maka wannan dashen da kake na itaciya, in gaya maka wani dashe wanda ya fi wannan abin da kake dasawa alheri? Sai ce, ya Rasulullahi, gaya mun. Sai ce, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, tughrasu laka bi kulli wahidatin shajaratin fil janna. Allah zai dasa ma kowace subhanallahi, Allah zai dasa ma itaciya aljanna. Walhamdulillahi, Allah zai dasa ma itaciya aljanna. Wala ilaha illallah, Allah zai dasa ma itaciya aljanna. Wallahu akbar, Allah zai dasa ma itaciya a aljanna. Jama'a, ga kayan daɗi fa. Eh? Wallahi ba za ka sani ba sai ka je. Allah ke mana baiwa. Wannan hadisi Ibn Majah shine ya rawaito wannan hadisin. Abdullahi dan Mas'udin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqitu Ibrahim alaihi salam lailatul usri bi. Annabi ya ce daren da na tafi sama karɓo sallah, na game da babana Ibrahim al-Khalil. Kasan sauran annabawan yan uwansa ne, amma Ibrahim uba ne. Ya ce na game da Ibrahim Halilur Rahman. Faƙala, ya ce, ya Muhammadu, ka karanta gaisuwa ga al'ummata. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daren da ya yi mi'raji, kar ku ɗauki mutuwar annabawa irin mutuwar mu ce. A'a, wanda ma suka mutu a yaƙi na Badar, na Uhudu, na Handak, na ina, na ina, na ina, in dai mumini ne ya mutu da kalmar shahada, Allah ya ce ba matacce ba ne. A'a, bal Allah ya ce a haya'u, rayayyu ne. Ba mutumin da zai mutu a kai shi kabari sai ya nemi ya dawo duniya ya kuma bin Allah, sai shahidi. Allah mai dari duniya in kuma yaƙi in mutu saboda alkhairin da ya gani. Wani bawan Allah an kada kugen yaƙi, ya sadu da iyali bai wanka ba, sai aka buga gwaga a fito yaƙi, bai wanka ba, sai ya ɗauko takobi, sai ya rataya, sai ya hau doki, sai ya fito, aka shiga yaƙi, sai ya mutu, sai ya shahada. Sai annabi ya ga mala'iku suna masa wanka. Sai aka tambayi matarsa, menene labarin mijinki? Ta ce ta shiru. Ta ce, eh, mun yi saduwar aure, amma da ya ji ana cewa a fita yaƙi bai yi wanka ba, sai ta yawo doki ya ɗau takobi kawai ya shiga fagen fama yana kashe kafirai, shi ma aka kashe shi. Ashe wanka aka yi masa na janaba, mala'iku ne suka yi masa wankan. Malam, al'ummar Annabi Muhammadu muna da kima, Muna da daraja a wajen Allah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. To annabi ya ce daren Isra'i, ku ga abin mamaki, annabi Adamu ya bar duniya, ni da kai ba mu san shekarun ba, amma manzo Allah ya gaishe a sama, ya yi mar sallama ya kuma dawo mar da sallama. Annabi Isa alaihi salamu dama yana sama, bal rafa'ahu Allahu ilai, ya gan shi. Ya ga annabi Haruna alaihi salam ya kumutu a duniya, amma ya gan shi a sama. Ya ga annabi Yusuf alaihi salam, ya ga annabi Musa alaihi salam, ya ga annabi Idrisa, shi bai bar duniya ba, bai mutu a nan ba, wa rafa'anahu makanan aliyya. Ai Isra'il ma da aka tafi da annabi sama, ai ana so a nuna wa dukkanin bawan Allah mai son Allah da manzan Allah ya ji daɗi ya yi nishaɗi. Manzan Allah da ya je sama ta ɗaya, wa ya gani? Ya ga uban kowa, annabi Adamu ko? Annabi Adamu ya miƙe ya yi gaida, ya yi sallama, ɗansa ya gaishe shi, shi kuma ya gaida ɗansa, ɗansa kuma shugaban kowa, shi uban kowa, ɗansa kuma shugaban kowa. Ya gawa sama ta biyu, ya ga annabi Isa alaihi salam, ya ga ruhullah, ran tsarkin Allah, ya ga annabi Haruna mai fasaha, wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan. Ya ga annabi Haruna, annabi Isa ruhullahi, ya tashi ya gaida Habibullahi. Ga annabi Haruna mai fasaha, ya tashi ya gaida shugaban masu fasaha sama da ƙasa, duniya da lahira, shine manzo Allah. Ya ga annabi Idris, wa rafa'anahu makanan aliyya, ya tashi ya gaida wa rafa'ana laka zikraka. Ya ga annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya magana da annabi Musa a dutsen Sinai a Masar, na je na ga wajen. Allah ya magana da annabi Musa a dutsen Dur Sina, wa kallama Allah Musa takalima. Allah ya magana da annabi Musa magana zance, to ya tashi ya gaida wanda zai je ya ga Allah kirikiri shi da shi, babu shamaki. Ya ga annabi Ibrahim Halilur Rahman, badaɗayin Allah, to ya gaida Habibur Rahman, shi badaɗayi wannan masoyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to ya ga annabi Ibrahim ya jingina bayansa a wani masallaci, ana cewa da masallacin Baitul Ma'mur. Shi Baitul Ma'mur saitin su ɗaya da Ka'aba. Da za a jeho wani abu daga cikinsa bai rawa ba, ba zai sauka a ko'ina ba sai a Ka'aba. Kullum to ni kullum ɗin ce ban sani ba, su malam ya udori ko sun gane kullum ɗin ne ban sani ba, domin can ɗin ne ba kullum. Amma malamai sun gaya mana kullum mala'ika 40,000 ko 70,000 ne yake shiga masallacin ya yi sallah ya fita, ba zai sake dawo ba ila mulkiyamati. Wa ma ya alamu junud rabbika illahu, ba wanda ya san yawan rundunar ubangiji sai Allah. Yanzu dan Allah, dan Allah, daga ran da aka haife ka zuwa yau, dan Allah ka san iya sauro da ya cizo aka sa masa shelters aka kashe shi, sauro kawai. To wallahi Allah ya san kayansa. Iya na Kano, ba Najeriya ba, ba duniya ba, har shugabannin duniya taruwa suke yi suna yaƙin cizon sauro. Ɗan ƙanƙani ne amma fitinanne. Allah ya hore ma raƙumi da sa da rago ka ja ka je ka yanka, amma bai hore ma sauro ba. In ya zo gindin kunna ka je duka ka daki garu, shi kada ya hana ka bacci. Ka rufa ka lulluɓe ya zo gindin kunne ka, kuma abin mamaki Allah ya nuna masa inda kunnen yake, ko me yake ji, me yake ji, wannan kuma sai a tambayi likitoci, ni ban sani ba, amma ta nan zai gane ka yi bacci ko baka yi ba. To annabi daren da annabi ya Isra'i ya ga annabi Ibrahim alaihi salam. Akwai 'ya'yanmu ƙanana da muke haihuwa suna mutuwa, suna makarantar annabi Ibrahim alaihi salam.
Waɗannan yara, duk yaran da aka haifa ƙanana suka mutu ba su balaga ba, su ake cewa da amisul janna, taliban banɗin gidan aljanna. Da amisul janna, taliban ban, wasu 'yan ƙananan 'yan kifaye a gefen ruwa, ba sa tsoron mai kamun kifi don ba abin ma da zai da su. To waɗannan yara su ne idan alƙiyama ta tsaya, Allah zai ce duk ku tafi aljanna. Ce Ubangiji babana, Ubangiji babata, Ubangiji babana, ta ba sai aiki irin naku. To Ubangiji ma ba mu komai ba, Allah kai mana baiwa iyayenmu. Allah ce kowa ya je kama hannun mahaifi ko mahaifiya ku tafi aljanna. Su ne da amisul janna, su ma suna ceto. Sai na Ibrahim ya ce wa akhbirhum, ka gaya wa al'ummaka. Saƙo ne daga Annabi Ibrahim alaihi salam ya gaya manzo Allah, ka gaya wa al'ummaka annal jannata tayyibatun turbati, mai daɗin ƙanshi ce, azbatul ma'i, mai daɗin ruwa, amma da shanta akwai mai sanya dasa a itatuwan gidan aljanna. To subhanallahi wa bihamdihi, la ilaha illallahu, wallahu akbar. Imam Tirmidhi da Imam Tabarani suka ruwaito wannan. Umma Hani'in, Allahu akbar, yar Abi Talibi, Allah ya kara mata yadda. Idan ka shiga Makka za ka shiga Ka'aba. Idan ka bi ta ƙofar Abdulaziz, ƙofar Abdulaziz kana gangarawa, akwai wata alama har yau ba su goge ta ba, har yau ba su goge ta ba. Nan wajen ɗakin Umma Hani'in ne, an gane. A nan annabi yana kwance ya fara bacci, mala'ika Jibril ya zo ya gayyace shi, ya ce Allah yana gayyata ka. Umma Hani'in, Umma Hani, ana ce Umma Hani, Umma Hani'in, Allah ya kara mata yadda. Ta ce manzo Allah ya wuce ni za ta lailatin wani dare, fa qultu, nace ya Rasulullahi, kad kabirat sunni. Allah sarki, ya Rasulullahi, girma fa ya same ni, shekaru sun fara cin min, wada'aftu, jikina ya fara yaushi. Ya Rasulullahi, famurni bi amalin a'malahu, gaya min wani abu wanda zan yi ina zaune. Ya Rasulullahi, gaya min abin da zan yi ina zaune. Kuna jin wannan? Ummu Hani'in, ya ma'aikin Allah, gaya min abin da zan yi ina zaune. Ta ce sabbihillaha mi'a tasbihatin, ki ce subhanallahi sau 100, fa innaha ta'dilu laki mi'ata raqabatin, za ta yi daidai a gare ki kin yanta wuyaye guda 100, kin sayi bayi kin yanta su guda 100 daga 'ya'yan Annabi Ismail. Wa hamidillah, ki ce walhamdulillahi sau 100, fa innaha ta'dilu laki mi'ata farsin musrajatin muljamatin, Allah zai baki lada kamar kin ba da doki guda 100 da sirdi za a je yaƙi don tsaye da addinin Allah. Wa kabbirillah mi'ata kabiratin, ki ce Allahu akbar, fa innaha ta'dilu laki mi'atu badanatin, Allah zai baki lada kin ba da raƙuma guda 100. Wa hallilillaha mi'ata tahlilatin, ki ce Allahu akbar, Allah zai cika miki mudinki tsakanin sama da ƙasa, kuma ba a babu wanda ya yi irin abin da kika yi a wannan rana sai wanda ya aikata irin aikin da kika yi. Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisi. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Abi Malik al-Ash'ari, Allah ya kara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce at-tuhuru shadarul imani, tsarki wani yanki ne na imani. Lalle ka dinga zama cikin tsarki, ka riƙa zama cikin alwala.
Duk abin da ya doso ka mummuna, Allah zai kare ka. Annabi ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizan, walhamdulillahi tana cika sikeli. An tambaya ba Huraira, Allah ya kara mar yadda, sikelin lahira, sikeli na lahira, hankalinsa ya tashi. Ya ce annabi ya gaya mana kama baina sama'i wal ardi, kamar girman sama ne da ƙasa, amma subhanallahi wa bihamdihi tana cika wannan mizanin. Manzo Allah ya ce wa salatu nurun, kaga sallah haske ne. A nan ana so a gaya maka wani abu. Kana son ka fita ƙasar waje, je ko wajen immigration ka yi passport. Kana son kai tafiya, je ko wajen mai visa. Kana so a san lafiyar ka lau, tafi wajen likita ya baka yellow card. Sai fa da guziri ake tafiya lahira. To wani garin man za ka sai da guziri, to tafi banki. Kayan da za ka ɗauka ka fita da shi, an yadda ka ɗauka ka fita da shi, ko in ka je iya fa za a ƙwace. Sannan inda za ka sauka, an yadda ka shiga da wannan kayan. To kai ma a yanzu kana buƙatar waɗannan tun kana da rai. Kana buƙatar subhanallahi walhamdulillahi tana cika sikeli. Wasalatu nurun, sallah haske. Yanzu dare ya yi, kana cikin duhu, ka ɗauki mota sai ka kunna fitila. Ka duba jirgin sama, akwai fitilu da ake sanya mara inda zai sauka, amma ina da nasa daban, sai ya saki nasa hasken fitilar. Mai tuka mota yana ƙoƙarin kunna fitila, har ma akwai babba, akwai ƙarama, akwai 'yan ƙanana. To sallah haske ce. In kana neman haske, sallah ita ce za ta yi maka hijabi a kabari. Duk abin da ya doso ka a kabari wajen kai, sallah za ta yi da alwala. Wajen dama sallah, hagun sallah, kai alƙiyama ta tsaya. Sabai suka ce ya Rasulullahi, ya kake gane al'ummaka idan alƙiyama ta tsaya? Ya ce yanzu ɗayanku idan yana da doki kyakkyawa, ina da ado, dokin yana da ado a goshi, ina da ado a kafarsa, zai gane dokinsa ko ba zai ce ya Rasulullah zai gane. Annabi ya ce haka nake gane al'ummata wajen alwala. To jama'a, kun ga alwala fa ba a tsayawa gaban Allah sai da ita. To sallah haske, wa sadaqatu burhanun, sadaka hujja, wa sabaru, kun ga haƙuri, annabi ya ce diya'un, wani irin haske ne. Wal qur'anu, kaga alqur'ani hujjatun laka aw alayka. In ka sa alqur'ani a gaba zai ma jagora zuwa gidan aljanna. In ka mai da alqur'ani baya zai kora ka wutar jahannama. Sai ka zaɓa. In ka nuna alƙur'ani ya isa, ka sa shi a gaba, ma'amalarka duka mai ƙur'ani ya ce, jagora zai ma sai gidan aljanna. Alƙur'ani da Ramadanu suna ceto. Ƙur'ani zai ce Ubangiji, na hana masa bacci, yana karatu na, yana karanta ni, yana karanta ni, Allah ba ni cetonsa. Ramadani ya ce ya Ubangiji, ya ƙi cin abinci, ya ƙi shan ruwa, ya ƙi kaza, ya ƙi kaza, ya Ubangiji ba ni ceton. Wasabaru diya'un wal qur'anu hujjatun laka aw alayka. Kullun nasu yagadu fa bayi'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Idan gari ya waye, akwai wanda zai sai da imaninsa, akwai wanda kuma zai sami imaninsa cikakke. In gari ya waye, kai hattara, kar ka yadda, kai ƙoƙari ka ‘yantar da kanka, kar ka yadda ka yi abin da Allah zai kai ka wutar jahannama.
Abizar al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna nasan min ashabin nabi, talakawa ne suka kawo ƙara wajen manzon Allah. Ya Rasulullahi, zahaba ala dusuri bil ujuri. Ya Rasulullahi, masu kuɗi, masu kuɗi, masu dukiya sun tafi da lada. Yusalluna kama nusalli, muna sallah kamar da suke suna sallah kamar da muke sallah. Wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar da muke yi. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna sadaka da abin da Allah ya ba su na dukiya. Sai annabi ya ce, aw laysa Allahu ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi? Wato talakawa ne sun ga suna tasbihi, suna tahalili, suna takabiri, to su ma masu kuɗi suna yi. Ya Rasulullahi, wannan mutane manya fa suna kaza, suna kaza, duk sun tafi da lada. Annabi ya ce, a kuma ai Allah ya yi muku. Inna bi kulli tasbihatin sadaqatan, duk tasbihin da kai Allah zai baka ladan sadaka. Wa bi kulli takbiratin sadaqatan ko sadaqatun, dukkanin kace wa alhamdulillah sadaka. Wa bi kulli tahmidin sadaqa, wa la ilaha illallah sadaqa, wa amrun bil ma'rufi, kai horo da aiki na alkhairi sadaka, kai hani ga mummunan aiki sadaka. Wa fi budu'i ahadikum sadaqatun, ga wani sabo, ɗayanku isadu da iyalinsa sadaka. Suka ce, ya Rasulullahi, ayati ahaduna shawatahu? Ya Rasulullahi, mutum ya je wajen iyalinsa kuma ya samu lada? Annabi ya ce, ara'aitum, ku bar labari, law wada'aha fi haramin kana alaihi wuzir, da zuwa yayi lalata Allah ya bashi, Allah ya ɗau zunubi. Haka in ya je gurin iyalinsa ya samu lada. Al'umma annabi. To, Ibn Abil Aufa, Allah ya kara masa yadda, yace wani balarabe ya ce, ya manzon Allah, na yi ƙoƙarin Alƙur'ani na kasa, ya Rasulullahi, ina shan wuya. Ka san da wanda ya iya karatun ƙur'ani da wanda ƙur'anin yake bashi wahala, kun san abin mamaki? Shi wanda ƙur'anin yake bashi wahala lada biyu, shi wanda ya iya lada ɗaya. A farilla ce ta Allah. Wannan ƙoƙari yake yi, fa fa irin fa fa ba fa ba ba fa, ina da yi lada biyu. Shi ko wannan ya iya ya tafi ɗaya. Haka ga Allah sai ya ce, inna Allah yuhibbu tawabina. Sai Allah ya ce Allah yana son masu tuba. Kaga shi kai laifin. Sai kuma ya ce wahibbul mutatahhirina, yana son masu tsarki. In baka laifin ma, an fi son wanda zai laifin ya tuba, don a nuna masa girman Allah. Fa'allimni shay'an yujzi, ya Rasulullahi, ina ta ƙoƙarin Qur'ani, ina ta ƙoƙarin Qur'ani, abu ya gagara, ya Rasulullahi, ga ya min abin da in na yi zai zame mana madadin sa. Kul, sai annabi ya ce, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Sai wannan bawan Allah sai dinga haka da hannunsa, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Fa kale ce, ya Rasulullahi, to ai wannan Allah nake kira, ina nawa? Ai na ga muku ana son dan bagidaji ya zo ya tambayi annabi. Zuwa yi tambayi annabi, ya Rasulullahi, ina ta ƙoƙarin Qur'ani, abu ya gagara, ga ya min abin da zan yi. Annabi ya ce, ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Sai ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Ta wannan Allah ne, ya Rasulullahi, ina nawa? Annabi rahama sai ya ce, to in ka gama sai ka ce Allahumma ghafir li warhamni wa afini warzuqni. Ka ce Allah ka yi min gafara, ka yi min afuwa, ka ƙara min lafiya, ka yi min arziki. Wannan balarabe wa madha a arabiyu, balaraban ƙaure ya tafi ina cewa, oh, eh, ice manzo Allah ya ce Zahabal a arabi wa qad mal'a yadayhi khairan, balarabe ya tafi ya cika alheri a hannunsa. Subhanallahi da yayi, walhamdulillah da yayi, wala ilaha illallah da yayi, wallahu akbar, ba yana ƙirga ba, ya kama ya riƙe haka, ya ce ya rasulullahi me zan yi? Ce ka ce Allah ka yi min gafara ka ji kaina. Sai ya ce ya rasulullahi na gode, sai ya gaba. Annabi ya ce balaraban ƙauye ya tafi ya cika alheri da hannunsa. Allah ka cika mana alheri mu ma. Sa'ad dan Abi Waqasin, Allah ya kara mar yadda, ya ce wani balarabe ya zo gurin Annabi Muhammad, ya ce ya Rasulullah allimni kalaman aquluhu, ga ya min abin da zan dinga yi ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce qul la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wallahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim al-aziz al-hakim. Qala, sai ce to ya rasulullahi wannan ai sunan Allah ne, famali ina kuma nawa? Annabi ya ce kul, ka ce Allahumma ghfirli warhamni wahdini warzuqni wa afini. To Allah ke mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Abin bashi wannan aya da malam ya karanta mai wasu subhanallahi menene ya ayyuhal ladzina amanu zikru la to karasa karja.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة
wasila. Shine ne maka wannan ya ayyuhal ladzina amanu zikrullahi dhikran kaseeran. To wannan zikiri abin da bashi goban Allah ya kai mu lafiya zan yi magana zikiri la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mala ai an ci nasara, an ci nasara. Wasabbihu ko ku tsarkake Allah bukuratan wasila, sallah safiya da marece. To shi zikiri kalmar la ilaha illallah wanda Allah ya mar baiwa, dole a yi rigima. A masu zafin kai a yi haƙuri. Da yawa wasu suna jawo malaman su zagi. Ka zagi malamin mutum, shi kuma ya zagi naka malamin, ai ba ku ci riba ba. Da Allah a daina. Ka zagi malami na kuma in zagi malaminka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana daga babban zunubi mutum ya zagi ubansa. Ya Rasulullahi, yaya mutum zai zagi mahaifinsa? Annabi ya ce wannan ya zagi uban wannan, wannan ya zagi uban wannan, kowa ya zagi ubansa. To ina nasara? Kai nasara? Babu nasara. Ku daina bari kuna zagin ma, a'a, duk malaman nan da ka sani in ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shine ƙarshe. Amma wa fawqa kulli zai ilmin alimu. Duk inda mutum yake da ilimi, wallahi akwai wanda ya fi shi. Imam al-Bukhari sai ya kawo hadisi, Imam Muslim babu. Tirmizi sai ya kawo nasa, Malik sai ya kawo nasa. Duk malaman nan da kake gani ake magana, kowa sahabban Annabi da yawa. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala ina amirul muminina, za a zo da fatawa, wani sahabi zai zo da fatawa, sai Sayyidina Umar ce ina amirul muminina, ina ƙofar ilimi? Aliyu dan Abi Talib. Ce Aliyu, guri in babu kai baya daɗi. Sai ce ai manzo Allah ya ce kaza da kaza da kaza da kaza. In ta gagara sai a je gurin matar manzon Allah, ko Ummu Salama ko Aisha ko Hafsa ko Ummu Habib, duka su nan. Kowanne yaya Annabi yake in ya zo gida, yaya yake kaza, yaya yake kaza, yaya yake kaza. Wannan ta ce Annabi ya yi kaza a ɗaki na, wannan ta ce a ni bai taɓa yi a gurina ba, ce to ni ya yi a ɗaki na. Kaga wannan tafi wannan sanin. Ga kaza, ga kaza, ga lokacin da aka ce manzo Allah ya je sama, ya isa ya yi mi'raji, Annabi ya ga Allah. A sai da Aisha ce ta wanda ya ce annabi ya ga Allah, ya zai da wannan aya la tudrikul absar? Sai wani ya ce a ai lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi mi'raji, ita shekarunta ba su da yawa. To nan ka isa kai magana? Sai mi shiru. In ya gan shi ya isa ya gan shi, in bai gan shi ba girmansa ya isa kar a gan shi. Amma wujuhun yawma izin alkiyama nadira ko ila rabbiha, ranar kiyama za mu ga Allah. Wannan sabai sun tambayi annabi, ya rasulullahi, halin na rabbuna, alkiyama in ta tsaya za mu ga Allah? Annabi ya ce kuna kokwantar rana in ta fito take tsakiyar duniya tafi zai rufe taka, ko kuma kuna ribibi wanda ka kare min rana wani akwai yanzu na farin wata an ya fito akwai wanda aka karewa nan, za mu ga Allah fiye da haka. To shi kiran Allah da Allah ke cewa ya yi wallazina amanu zikrullah dhikran kasiran, ku ambaci Allah ambato da yawa, wasabbihuhu bukratan wa asila. Akwai maganar sallah, sallar asubahi da sallar yammaci, ko kuma ku tsarkake Allah safiya da marece. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Ku tsarkake Allah, kana tafiya tasbihi, kana gida tasbihi, kana kwance tasbihi, kana kishingide tasbihi, za a kwanta ka kwanta kan gado tasbihi, sai ka yi kyakkyawan mafarki. Mafarki za ka yi mai kyau. Allahu akbar. Na'am.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين
rahima. Huwa allazi Allah Tabaraka wa ta'ala shine yusalli alaikum, wanda yake ƙara daga darajar ku saboda kun bauta mar. Wa mala'ikatu, da mala'ikunsa suna ƙara nema muku gafara gurin Allah, suna cewa Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu gafara, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu gafara, Allah ka ji kansu. Yanzu nan duk masu azumi, duk masu azumi ana ta musu addu'a, mala'iku suna addu'a. Kuna muna nafila ta koma farilla, farilla ta koma farilla guda biyu, aikin alkhairi an ruɓanya, shaidanu an ɗaure su kasu ɓata azumin al'umma annabi Muhammad. Allah ya buɗe ƙofofin gidan aljanna, an kulle ƙofofin wuta saboda shigar Ramadanu. Annabi na cewa da al'umma ta sun san girman Ramadanu da alkhairin da ke cikin Ramadanu, da sun yi buri ya zama shekara guda, da sun yi buri ya zama shekara guda. To Allah ya yukhrijukum min adh-dhulumati, Allah yana son ya fidda ku daga duhun kafirci ila nur, zuwa hasken imani. Duk wanda Allah ya arzuta da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, ya fita daga duhun kafirci ya koma hasken imani. Wa kana bil mu'minina rahima. Tabaraka wa ta'ala ya kasance mai yawan rahama ne, rahamar ba ɗaya ba, mai yawan rahama ga muminai. Allah ke mana rahama. Na'am.
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا
karima. Tahiyyatuhum, gaisuwar yan aljanna. Ai da ma ka gaiso mu a nan duniya, assalamu alaikum ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni in ka samu mutane suna zaune kana tsaye, salamu alaikum, ba sai ka san su ba, in dai musulmai ne, su kuma wajibi su amsa ma. Kar wani ya shiru ko wani ce a barka, wani barka kuma salamu alaikum, a barka, a'a a'a, salamu alaikum, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An yi sallama, salamu alaikum, wa alaikum assalam, ya ce lada 10, wa rahmatullahi 20, wa barakatuhu ce 30. Duk ana yi. In an maka sallama ka dawo da sallama, amma in kana sallah kar ka amsa.
Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ya isa kana sallah ya kira ka ka amsa. Ya kira wani sahabinsa, ya kira shi yana sallah, ya ce ina kiran ka kana sallah baka amsa ba. Ya ce ya Rasulullahi, ai sallah nake. Ya ce ai na san kana sallah, ai na kira ka Allah ne kira ka. Baka ji Allah yana cewa ba yayi wa zina amanu tajibu lillahi walil rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ai na kira ka ne, wani abu nake so in gaya maka. Sai annabi ya shiru. Sai ya ce ya Rasulullahi, ka ce za gaya min wani abu ai. Sai ce da me kake sallah? Ya ce da Fatiha. Ya ce babu a cikin Alƙur'ani da Attaura da Linjila babu kamar ta. Fatiha ta kitabi? Haba malam, Allah ya arzuta ka da Fatiha, ai ka yi arziki. Allah ƙara mana arziki don albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وأعد لهم أجرا.
Wa adalahum ajran karima. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu tanadi, tanadi babba. Ga wani matsayi nan na annabi Muhammadu. Wannan matsayin na manzo Allah ba wanda Allah ya baka masa. Kowane annabi an aiko shi iya garinsa, wani kuma ba a bashi ma annabi ne amma ba ce yi wazi ba. Amma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya bashi wani babban tambari na girma. Me ya ce ma?
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا
munira. Ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi. Allah ya ce inna arsalnaka, mu muka aiko ka. Allah ne yake irin wannan, ba kaga shine, amma sai ya ce inna, mu muka aiko ka. Kullum in za ka yi magana, ka san wani in girma ya yi girma, excellency, honorable, your excellency, shi ai mu ɗin nan, Allah sarki, duk sai sun tafi sun barka wata ran. Kana sauka kun yi sallama. Excellency, kana sauka kun yi sallama. Distinguish, kana sauka kun yi sallama. Tsaya gurin Allah, ko sun tafi Allah na tare da kai, ko an koro ka Allah na tare da kai, kai dai gaskiya. Ga abin da Allah ya gaya manzo Allah, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Allah ya ce ni na aiko ka, kana mai shaidawa ga al'ummaka, na aike ka kuma ka je, kuma ka yi musu bishara da gidan aljanna ga wanda ya yi imani. Wasirajan, kuma manzan Allah fitila ne mai haske. Kullum manzan Allah haskaka mana yake, baya so mu shiga wuta. Annabi ya ce yanayi na da ku kamar mutum ne ya tara wuta, irin wutan nan kawa ko wutar kara ko wutar makaranta haka, ayin kalo an kunna wuta za ga kwari ko suna ta biyowa gefe, wanda tsautsayi ya kama shi wuf sai ya fada. To annabi ya ce ni kuma ina korewa kar ku shiga, haka nake da ku. Shi manzo Allah baya son al'umma sa wani ya shiga wuta. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Allah bai ce duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Ya Rasulullahi, wa zai shiga aljanna? Annabi ya ce man ata'ani dakhala aljannata, wanda ya bi ni zai shiga aljanna. Wa man asani dakhala nara, wanda ya saba min zai shiga wuta. Wallahi muna da buƙata mu gurin manzon Allah. Muna da buƙata. Wane mutum? Ina da buƙata gurin annabi. Shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati, ceto na ga masu manyan laifuka ranar kiyama. Man kazzaba lam yanalha, wanda ya kareta ba zai samu ba. Annabi zai akwai wani abu da annabi yake kuma, kana wata aljanna sai ya ɗauko ka daga wannan ya ce koma waccan. Allah ya yarda. Kana wata aljanna ya ce koma waccan. In an je taron manyan mutane ba kana gani ba, akwai A, akwai B, akwai C. A wajen manya za ka zauna, jan kafet, jas shimfiɗa. B tana kusa da wannan ba nisa. C tana daga can. Ba ga jirgin sama ba, akwai first class, akwai economic.
Akwai kuma na kowa da kowa, amma duk jirgin zai tayi tare. Amma na first class, tambayar ka za a dinga yi, me kake so? Ina son naman kifi, sai a je a soyo a kawo ma. In an jima ce me kake so, ka ce ina son kafa cinyar kaza, sai a kawo maka. Me kake sai ce ina son lemo mai sanyi ko apple, sai a kawo. Ba za a ce wai an gaji ba, a'a, za a yi ta kawo ma saboda mai kana first class, kuɗin da ka biya ya fi na baya. Haka an ka bi Allah, biyayyar ka ga Allah, istighfarinka, tasbihinka, salatinka ba daidai yake da wancan ba. Shi kuma wannan za a kawo masa sau ɗaya amma mai yawa, sai an kusa sauka kuma a ɗan kawo masa ɗan wani abu a gaida gida. Shi kuma wancan na baya in an kawo sau ɗaya shi kenan an gama. Inna Allah ma asabiri na, sai ka haƙura. Haka in ka tsaya ka bi Allah, aljannar ma iri-iri ce. Allah ka ba mu firdausi dan albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah yake ina gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama, wa mubashir wa da'iyan ila Allah bi iznihi, kuma kana kira zuwa ga Allah da izinin Allah. Allah ne maka ya ce ka kira. Wasirajan muniran, kuma kai fitila ne mai haske. To bari mu karasa wannan ayar guda ɗaya sai mu ɗan yi bankwana mu yi addu'a. Wannan wanda malam zai faɗa gaba saƙo ne Allah ya aiko annabi ya gaya mana. Allah ya sa ka ji, ni ma Allah ya sa in ji. Me ya ce?
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا
Kabira. Wa bashirul mu'minina, Allah ya ce Muhammadu kai bishara ga mu'minai, kai bishara ga mu'minai bi anna lahu min Allah fadlan kabira, suna da wata daraja, wani falala a gurin Allah babba. Babban fa Allah ne kowa zai. Allah yana da girma, ya ce falalar al'umma annabi babban falala. A kai ka san ba karama ba ce. Allah ke mana gafara, Allah ka yafe mana, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Iyaye Allah ke musu gafara, Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu, Allah ka rama cikin kabarinsu. Ƙasar mu Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya. Maƙotanmu Allah ya kiyaye mana sharrin maƙota, Allah ya kiyaye mana sharrin maƙotan al'umma, maƙotan da suka kewaye Najeriya Allah ya kiyaye mu sharrin su, Allah ka datar da mu alkhairin su, Allah ka tsare mana iyakokin ƙasar mu, ka datar da mu da alkhairi da albarka. Akwai mai girma Sardaunan Katsina yana roƙo makarantar nan ta yi hasbunallah wa ni'mal wakil bakwai. Allah ya tsare mana ƙasar mu da al'ummar mu, Allah ya tsare mana lafiyar mu da imanin mu da addinin mu. Akwai ainihin Janar Buba Marwa, shugaban NDLEA. Allah ka shiri yara 'yan shaye-shaye, Allah ka shiri yara 'yan shaye-shaye, Allah ka toni asirin masu saida musu, Allah ka yaye wa yaran da suke shaye-shaye mazansu da matansu don albarka annabi Muhammadu. Allah ka zo na da ƙasarmu lafiya da zama lafiya. Akwai IGP na 'yan sanda, ƙani kuma ɗa, yana roƙo a yi wa mutane addu'a falaki da nasi. Allah ya tsare mana ƙasar, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya don albarkar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai da yawa 'yan uwa sun roƙe mu yi addu'a. Yau ce juma'a, daga wannan ba za a samu juma'a cikin Ramadanu ba, sai kuma baɗi idan Allah ya kai mu. Allah waɗanda kake wa gafara cikin irin wannan rana, Allah ya sa muna cikin su. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah ka jiƙan magabatanmu, zuri'armu Allah ka yi mata albarka, ‘ya'yanmu Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Waɗanda suka fanɗare Allah ka dawo da su kyakkyawar hanya, wanda suka tafi daidai Allah ka zama tare da su don alfarmar annabi Muhammadu sallallahu. Wannan gari namu mai alkhairi mai albarka, garin malamai, Allah ya saka wa malaman Madabo da alkhairi, Allah ya saka malaman Malladan da alkhairi, Allah ya saka malaman gidan Malam Salga da alkhairi.
Allah ya saka malaman malam mijin yau baƙi ruwa da alkhairi. Allah ya saka malaman gidan malam Mahamudu Salga. Allah ya saka malaman gidan malam Ɗantinki, mahaifin Halifa Isiyaka Rabiu. Allah ya saka musu da alkhairi. Gidan malam Ɗan Ruwan Tsa, gidan malam Ashiru Shu'aibu, gidan Gwani Ɗan Zarga, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka wa gidan malam Mai Hula da malam Kafinga da malam na Makwarari da malam na Tudun Nufawa da malam na Kabara da malam Isa Kofan Mata da malam Keri da malam Musa Zaki da malam Adamu na Jume da malam Hamza na 'Yan Nono, Allah ka saka mu da alkhairi. Da malam Atama da malam Haido, Allah ya jika malam Muktari Atamma, Allah ya gafarta musu don albarka annabi. Allah ya jika malam Kamaluddin Adamu, Allah ka ji kansu. Yusuf Umamin Mandawari, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu gafara. Iyayenmu Allah ya gafarta musu, Allah ka yafe musu. Waɗanda suka dasa wannan wajen karatu tun daga kan Ado Ɗan Dawaki, Ishaq Rabi'u, Nafi'u Rabi'u, Shehu Rabi'u, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Bashir Usman Tofa, Allah ya gafarta musu. Akwai Musa Gwadabe, Allah ya kara masa lafiya. Akwai ainihin Bako Inusa, Allah ya ji kansa ya gafara. Akwai Alhaji Sani Banyo, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu gafara. Akwai Sharu Gambo, akwai mata na Abba, akwai Abashe na Abba, akwai Hassan na Abba, Allah ka ji duk 'yan makarantar nan ne. Akwai Umar na Abba, Allah ya ji kansu. Akwai Ado Dan Dolo, duk 'yan makarantar nan ne, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarin su. Akwai waɗanda mun manta su amma Allah baka manta su ba. Akwai su Adamu na bayan birni nan, su Audu Freeman, su Bala Eji, su ga sunan dukkanin mutanen nan na fage, Allah ya gafarta musu. Da na cikin birni su manyan malamai da Allah ya musu rasuwa, Allah ya gafarta musu, musamman su Shehu Modibo Zailani na Yola, Allah ya musu gafara. Su Abul Fatahi na Maiduguri, su Ainoma na Yobe, Allah ya jika su. Malam Ɗalibi na Fitas kuma, Allah ka jikansu, Allah ka yi musu gafara, Allah ka rama kabarinsu don alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Akwai baban Sula Lamido, sarkin malamai na Bamaina, Allah ya gafarta mar, Allah ka yafe musu, Allah ka rama kabarinsu. Akwai 'yan makarantar nan gabaki ɗaya, akwai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai Dr. Umar Ganduje, akwai Malam Ibrahim Shekarau, akwai ainihin a Kabiru Gaya, duk 'yan makarantar nan ne. Allah ya saka musu da alkhairin abin da suke ma wannan makaranta don albarka annabi Muhammadu. Ga kuma wanda ya ci zaɓe kwanan nan, Abba, Allah ya masa jagoranci. Zaɓe da za a yi gobe, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Waɗannan 'yan uwanmu da suke tare da mu 'yan siyasa, Allah ya kawo dalilin haɗa kawunansu, Allah ya kawo dalilin haɗa kawunansu, Allah ya kawo dalilin haɗa kawunansu, domin garin ya zauna lafiya, a yi wa garin alkhairi da albarka don albarka annabi Muhammadu. Zan yi wata tambaya a nan, amma ba wanda ya san me zan ce. Da Allah, in akwai ɗan PDP a nan guda ɗaya, ɗaga hannu kawai. Ɗan PDP a nan inda akwai, da Allah ya ɗaga mu hannu don Allah. A ina zuwa, ina zuwa. Da Allah, kar ba wani abu ba ne, ɗaga inda hali. Ina yake? Ka ɗaga, madalla. Ina ɗan APC? Ya ɗaga mu hannu. Ɗan APC ina yake? Ka ɗaga. Yawa. Ina yan NPP? Madalla. Ina na ya suna ta Shaban Sharaɗa? Ina ta Shaban? Ina ta Shaban? Ina yake? Yau ɗan Shaban ko? Allah ya haɗa kansu, Allah ya haɗa kansu waje ɗaya, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya haɗa kansu waje ɗaya. Su na fi sani.
Akwai ta Malam Ibrahim Khalil.
Na?
Akwai ta Malam Ibrahim Khalil.
Ai ta Malam Ibrahim Khalil wannan tamu ce gaba ɗaya, ba sai na yi magana ba. Ai ta Malam, in kana jin namu inamu, eh, namu namu ne, kuma naku nan gaba za su zama namu. Malam Ibrahim Khalil da shi da Gwani Lajin ɗan Halifa Isa Rabiu, ai sun buɗe mana hanyar siyasa. Malam Ibrahim Khalil ya fito, Gwani Lajin ya fito, wannan malami, wannan ma malami. To nan gaba mu sani ba, in tafiya ta tafiya za a yi ta malamai. To mu yi salati 10 ga annabi. Allah ya ƙara wa annabi daraja da wasila. Allahumma salli ala Muhammad. Malai ya uke zaka yi mana addu'a fa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa azwajihi.
Wa ahli baitihi wa asharihi wa ansarihi wa ashiyaihi wa muhibbihi wa ummatihi wa alaina ma'ahum ajma'ina ya arhamar rahimina. Allah ji kan Sarki Ado, Allah ji kan Maitama Sule dan masanin Kano, Allah ji kan Malam Isa Waziri, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu don albarka Annabi Muhammadu. Allah ya ji kan Waziri abin da Alhaji Tijani Hashim, Allah ya gafarta mar, Allah ya kai rahama kabarinsu. Dukkanin wanda suka rasu ma zuwa makarantar nan, Allah ka yafe musu, Allah ka ji kansu da rahama don albarka Annabi. Fatiha da Salatul Fatihi. Ina roƙon addu'a ga iyayena da 'ya'yana da jikoki. Fatiha nake roƙo, ita ce sab'an minal masani. Kai ma ka san naka 'ya'yan da iyayen, Allah ke musu ladan kabarinsu, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, Allah ya faranta musu. Yara Allah ya musu albarka, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Akwai amarina guda biyu, kaka ta wajen uwa da ta uba, ina roƙa musu Fatiha da dukkanin zuri'arsu. Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ya faranta musu, Allah ya ba su ladan da mai azumi yake samu don albarka manzan Allah. Allah ya shafe laifukansu, Allah ya faranta musu don albarka manzan Allah. Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akwai ɗan uwa kani DSS Bichi, shi ma musa cikin addu'a. Buba Marwa musa cikin addu'a. Jere wanda ya gaji baban Daidai, hada baban Daidan, musa cikin addu'a. Shugaban sojoji na ruwa na sama nan, duk yan uwa ne, almajirai ne. Ka sani ba ni da sa'a yanzu a gwamnatin tarayya ba mai shekara 76, duk samari ne. Abokan ‘ya'yana ne da suke karatu daga 'yan sanda da sojoji da su wane ne, ‘ya'ya ne da jiko. 'Yan siyasar ma haka. Shi sa ba na son yin magana akan wani ɗan siyasa, daga ƙani sai ɗa sai ɗan ɗan uwa sai maƙoci. Saboda haka nan ba za mu yi wa kowa kamfen ba, ba za mu kira sunan kowa ba. Allah kafi mu sanin su, Allah kafi mu sanin wanda yake na kirki a cikin su, Allah kafi mu sanin wanda zai yi wa bayin Allah aiki, Allah kafi mu sanin wanda zai ji tausayin bayinka, Allah kafi mu sanin duk wanda zai zama wani, Allah kafi mu sanin su. Allah ka biya mana buƙata gaba ɗayan mu. Akwai shugaban siyasa amini na ne Abdullahi Adamu da na Nasarawa, ina masa Fatiha, ina roƙa wa Allah Fatiha, Allah ya tsare masa lafiya da imaninsa, Allah ya faranta masa don albarka Annabi Muhammadu. Makaranta Fatiha. Ɗazu ne ya bugo min daga Saudiya, yana roƙon addu'a, makaranta masa Fatiha. To ai nace masa, to ai kai kai sa a Rano, mahaifiyarsa na dare, babansa na dare, ai ɗan gata ne. Ko mun masa addu'a ko ba mu masa ba, ga shi ana mar. Sai dai kawai dai mota ce take tafiya, mun yi so mu ƙara tura ta. To mu karanta masa Fatiha, Allah ya raba shi da mahaifansa lafiya dan albarka manzo Allah. Kuma abin da yake mana Allah ya saka masa da alkhairi dan albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Aliko shi ma Bebeji, shi ma abin da yake wa makarantar nan Allah ya faranta musu. Akwai Alhaji Aminu Alhassan ɗan tata, matarsa ta rasu kwanan nan, Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara, Allah ya kira ma cikin kabarinta. Akwai babban ɗan makarantar nan Alhaji Sule Lamido, abin da mahaifinsa yi wa makarantar nan, sarkin malamai na Bamaina, Allah ya ji kansa. To Allah ya saka musu da alkhairi dan albarkar manzon Allah. Makaranta musu Fatihatul Kitabi. Kwanan nan aka yi jana'izar mai ɗaki na uwar gidana da ‘yar uwarta, ita ma mai ɗaki na ce Jummai, Allah ya musu rasuwa. Ina neman Fatiha Allah ya kai musu ladan cikin kabarinsu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai ma ka dinga sa naka matar in ta mutu da yan uwa, duk addu'a da za mu yi kai ma ka sa naka a ciki, duk Allah zai amsa mana. Manzo Allah yana cewa da ɗayan da law anna awwalakum wa akhirakum wa insukum wa jinnakum, da za ku taru na farko da na ƙarshe da aljanu da mutane, duk ku roƙe ni buƙata, Allah ya ce zan ba ku abin da yake guri na bai ragu ba. Kamar ka ɗauki allura ka je teku ta Legas ka tsoma allurar ka fito da ita, me ka rage wa teku? Haka in mun taru duk duniya muka roƙi Allah zai biya mana. Kuma fatihatul kitab ba ka mata sab'an min albasani, shi yasa muke roƙo da fatihatul kitabi. To mu karanta musu fatiha, Allah ya ji kansu. Akwai sulikai Bukar Mandara, akwai Malam Gudaji Kazaure, akwai Malam Musa Zaki, akwai ainihin Malam Yaro na yan doya, akwai ainihin Malam Musa Zaki, akwai Malam Gudaji, Allah ya gafarta musu. Akwai ainihin yar mai Shinkafi, wane ne mai girma Walin Daura, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ke masa afuwa, Allah ya gafarta musu don albarkar manzon Allah, Allah ya kai musu ladan kabarinsu. Don akwai Ubala Ismail, shi ma Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, shi ma a karanta musu Fatiha. Wannan makaranta ita ma tana roƙon addu'a. Muna so a roƙon hasbunallahu wa ni'mal wakil uku, muna roƙon Fatiha guda ɗaya. Allah ya isar da nufin wannan makaranta, kuma Allah ya tsare mana makarantar don albarka annabi Muhammadu. Hasbunallahu uku da Fatiha ɗaya. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Kafin da miƙa wa Malam Ya'u Dodo, Malam Ya'u Dodo kwaɗayi ne ya dawo da shi, bai niyyar dawowa ba, ya ci ya ji an ce za a yi addu'a shi. Annuru alhadi albaqi الرشيد الصبور بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. To in an yi addu'a kuma ana so a cika da salatin manzon Allah, saboda addu'ar ta sami shiga. Manzon Allah yana zaune a masallaci, wani ya zo ya yi sallah, sai addu'a, yayi wa Allah kirari, yayi wa Allah kirari, sai addu'a, sai shafa. Sai annabi ya ce, bawan Allah matso, in ka yi addu'a ka yi wa Allah kirari, to ka yi salati ga annabinka, sannan ka roƙa Allah ya baka. Wani kuma ya shigo ya yi sallah, ya yi wa Allah kirari, ya yi wa annabi salati, annabi ya ce roƙi a baka, roƙi a baka, roƙi a baka. To yanzu ma mu yi salati ga annabi guda 10. Abin da muka yi ta roƙon nan gaba ɗaya, Allah ka amsa mana. Ina maimaitawa, Sardaunan Katsina yana roƙon addu'a mu ƙare masa a Rufai Abubakar, Allah ya faranta mar, Allah ya faranta masa, Allah ya raba shi da gurin aikinsa lafiya dan albarka annabi Muhammadu. Mai salati ga annabi 10. Allah ya biya mana buƙata, Allah ya faranta mana, Allah ka yafe mana. Sarki Ado, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mar, Allah ya faranta masa, Allah ya yafe masa dan albarka. Na akwai Alhaji Yari SP, su Alhaji Abdu Turutsutsu, su Alhaji kai ga sunan dai suna da yawa, duk nan unguwar su na Baba Tela, su Alhaji Dan Wawu, su wane ne Musa Zaki, dukkanin su Alhaji Sabaringin da makaman, duk Allah ya gafarta musu. To mai girma baban kowa shine jagoran wannan makaranta, da dan uwansa Alhaji Sa'adu, da mahaifinsu gaba ɗaya da mahaifiyarsa, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya kai da hama karama na, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ya yafe musu. Mala yawa ya mana addu'a.
Ina roƙo da a tuna wa malam da zawarawa da suke wannan guri da masu 'ya'ya, Allah ya ba su mazaje na gari, maza Allah ya shirya musu, ba su mata na gari, wata duk ba ta da kishiya Allah kai dora.
Ni dai mata na biyu da masu jiran gado biyu.
Wacce take da kishiya kuma Allah ya raba lafiya. Masu kuma sana'a in wani Allah ya saka musu alkhairi. Da kuma mai addu'a ga malam, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya masa zubansa, Allah ya shirya masa yaransa, Allah ya ƙara su musu da abin sha'awa duk ana tare da su.
Malam albishir, wani mutum shekarar ta 30 yana zuwa, zan je gida ya same ni. Ya ce, malam, na ganka shekara ta 30 daga Katsina nake zuwa dan karatu malam. Ina nan a kusa da ni. Shekarar 30 ina zuwa daga Katsina dan wannan karatun ke zuwa. Sai an gama da koma. Allah ya saka maka da alkhairi.
Eh, akwai wani da yake zuwa daga Ɗanbatta, akwai wani mai zuwa ma daga Kowo Dille. Na?
Wallahi shi ya gaya da shi muka sha ruwa ya ce mun kan
Na? Allah, eh, amma akwai wanda ya rasu, wani mai ɗauko mutane daga Ɗanbatta. Eh, ƙwarai ku, duniya tana zaune lafiya yanzu, ba za irin wannan tafiya sai na au ga Sumaila, daga Sumaila ke zuwa. To ga ma mai zuwa daga Sumaila. Wai wai wai, Allah ya saka muku da amma don Allah ku ba mu sunaye kafin mu yi addu'a, kafin mu cika ranar Laraban. Allah ke mu, ku ba mu sunaye da Allah mu kira su mu yi musu addu'a. Allah dai ya san su.
A buga sunayen Allah da sha'awa.
Na'am.
Allah ya saka maka. Kuma malamin Allah sa ne sa cikin masu yin addu'a nan. Zan ja kwanan Allah ya yarda. Allah ya sa ja kwanan sa ya ƙara.
Da Malam Kabiru, rubutun nan na baya saboda shi muke sawa, shi ya rubuta, ga sunansa nan a ƙasa, yana kabari, Allah ya fi masa. Akwai labaran Abbanin, shi bai ji daɗi ba, Allah ya masa gafara. Kamar ina maimaitawa, Allah ya haɗa kan 'yan siyasa mu waje guda. Allah ka haɗa mana kawunan su waje ɗaya. Allah ya ba su ikon aiwatar da abin da za su yi mana mai albarka don alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Ai za mu salatul fati, za mu salatu sabiqi a baki da.
To. صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق. اللهم صل على سيدنا محمد بكل الحق نوره ورحمة للعالمين ظهورهم عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن صعيد منهم ومن شهد صلاة تستغرق الأد وتهي بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. Kun sani ɗan ɗariƙar Arusiya ne tana ƙarƙashin.